Yanzu dai a iya cewa zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kaduna ya baice, amma kuma da alamu ya bar baya da ƙura sakamakon ƙorafin da jam'iyyar hamayya ta PDP a jihar ta yi game da yadda ya gudana. Hasali ma dai Sa'idu Adamu, sakataren reshen jam'iyyar PDP na jihar, ya ce Zaɓi Sonka kawai aka yi, amma ba zaɓen ƙananan hukumomi ba.
Kowa ya riga sani cewa hatta 'yan international observers sun ce lalle lalle ba a yi zaɓe a Kaduna, domin babu inda aka yi zaɓe.
Amma rahotanni sun ce akwai rumfunan da aka yi zaɓe har ma aka ƙidanya ƙuri'u.
Ito a gwamnatance ba, amma a zahirance ba inda aka yi zaɓe, domin abin da ya faru a ƙa'idan zaɓe, duk inda aka yi zaɓe a nan wurin za a ƙirga a sanar da kowace jam'iyya ga ƙuri'ar da ta samu. To wannan karan sai aka ba da umarni cewa duk kayan zaɓen da za a ba da, kada a ba da takardar da idan an gama zaɓe za a rubuta sakamako. Sai an zo Kaduna a ce ƙuri'a kaza aka samu, wane ci zaɓe. Zanga-zanga ko ina, Lere an ƙona ofishin zaɓe, Kubau ma haka nan, kamar nan Kaduna an ta harbi tear gas, an samu mutane sun samu matsala.
To sai dai wani zai ga kamar wannan korafi naku kamar korafi ne irin na 'yan adawa kawai.
Kasan ita siyasa ra'ayi ne, kowa saman nashi yake zama, amma duk wanda za kira Kaduna zai gaya ma babu wata karamar hukuma da aka yi zaɓe. Kawai suka zauna suka rubuta abinsu cewa jam'iyyar APC ta cinye ciyamomi guda 23 da muke da su a Kaduna, sannan kuma ta cinye kansiloli guda 255 da muke da su a Kaduna.
To ya kuke so yanzu kenan, ko wani mataki za ku ɗauka?
Ai mun riga malam masallaci ma mu domin tun kama ya zaɓi mun san ga abin da zai faru, mun riga mun shiga kotu kuma ta tabbata satan hajiya.
Sai dai Yahaya Baba Fate, sakataren jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta Kaduna, ya musanta waɗannan zarge-zarge.
Mu ba mu da wannan labarin ƙanzan kuregen da suke yadawa. Duk wanda yake jihar Kaduna ya san hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar Kaduna ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi wanda aka zaɓa ciyamomi 23 da kansiloli 255. Wannan zaɓen an yi shi a bisa ka'idan dokar zaɓe na jihar Kaduna da sauran dokoki na zaɓe, kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan zaɓen an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya, babu wani tashin hankali.
To game da sakamako yadda ya nuna tuwo na mai na babu wata jam'iyya da ta samu nasara fa?
Kamar yadda ka sani, mutanen nan ba su shirya ma shiga zaɓen batun daga farko. Ko shekaran jiya ma sun nuna cewa su sun fita a zaɓen nan, kuma sun kira magoya bayan su cewa kar su fito zaɓen dan ba za su shiga zaɓen ba. Kuma kamar yadda ka sani, wannan ba jam'iyyar PDP kaɗai ne ta shiga wannan zaɓen, jam'iyyu guda wajen 11 suka shiga wannan zaɓen, kuma babu wata jam'iyya a jihar Kaduna da ba su gamsu da yadda hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen ba, kuma ba su gamsu da irin yanayin tsare-tsaren zaɓen ba.
Irin wannan ja'in jade wata gagarumar matsala ce da ke yawan bibiyar zaɓen ƙananan hukumomi a duk faɗin Najeriya shekara da shekaru, har ma ake ta yawaita kiraye-kirayen a tsame hannun gwamnatocin jihohi kacokan daga gudanar da shi domin tabbatar da adala da adalci ga ɗaukacin 'yan takara. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.